Khalil and Rahma Abdulaziz Yari Foundation wata gidauniya ce mai ayyukan jinƙai da wasu 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Zamfara ta Yamma halin yanzu, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, suka kafa. Gidauniyar, wacce ke tallafawa talakawa da mabukata a cikin al'umma, ta raba tallafi ga marayu 1,500 a ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara da manufar inganta rayuwarsu. Da yake jawabi, shugaban kwamitin rabon tallafin kuma gabas na Mafara, Malam Hassan Lawali, ya ce wannan ba shine karo na farko da gidauniyar ke tallafawa marayu ba. Yana mai cewa a bara ta gabatar da tallafi ga marayu 1,000, a yayin da a bana aka ƙara zuwa 1,500.
A cikin wurin ga ba mu san iya waɗanda Allah zai ɗaukakawa nan gaba su taimaki al'umma ba. Kar mu yi mamaki ya zanna wurin akwai ciyaman na local government nan gaba, akwai ɗan majalisa, akwai ƙila gwamna, akwai ƙila shugaban ƙasa, akwai shehin malami, ƙila ma ba ƙila ba, na da kokonto yanzu da wurin akwai mahalarta Alƙur'ani.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa gidauniyar, Rahama Abdulaziz Yari Abubakar, ta ce shirin na daga cikin ƙoƙarinsu na ragewa yaran da suka rasa iyayensu matsalolin da suke fuskanta.
Marayu sun yi kowa buƙatar taimako, honestly, saboda ba su da uwaye, like sun yi buƙata actually. An ba faɗuwa ba ne in ka taimaka ma mutane, so Allah zai baka lada kuma zai kawo arziki mai albarka.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana ba su iya ɓoye farin cikinsu ba, suna masu cewa tallafin zai taimaka matuƙa wajen rage musu wahalhalun rayuwa.
Na gode ma Allah da ya sani, kuma Allah ƙara arziki da buɗi.
Na gode ma Allah kuma na gode ma da wanda ya fara.
Allah war sun kai haka, Allah shi masu da gidan aljanna. Allah ka shirya su shirya addinin Musulunci. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka mai gidan gada shi da zuri'a ta baki ɗaya.
Gidauniyar Khalil da Rahama Abdulaziz Yari ta ƙudiri aniyar ci gaba da taimakawa marayu da sauran marasa galihu ta hanyoyi daban-daban. Halliru Muhammad Umar, labarun NTA.